Na'am, dakta, lokacin huɗuba yayi. Yau akan wani darasi za a yi mana wa'azi?
Kanun labaran huɗu ba.
Eh? Kanin labarai koko dai huɗuba?
Kanun labaran huɗu ba.
Kai, subhanallahi, kai masu ɗaukar bidiyo, dan Allah ku yanke nan wajen, kada su Abul Fatai su gani.
Kar ku yi ƙoƙarin cire gurin, mun riga mun datsa, yana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, gaskiya Abul Fatai, zafin naman ka yayi yawa, yanzu har ka ɗauka?
Mun riga mun datsa, yana nan.
Lalle tsiya ta auku, kuma na san dole sai ka yi sharhi a kai.
Alhamdulillah. Da tun farko ce mana kai in ka zo za ka yi wannan abun, ba huɗu ban juma'a za ka yi ba, labarai za ka yi, ga ma kanin labaran. To kaga ai da mun huta. Kuma ta nan ne nake daɗa jaddada wa mutane, bayan da za ka yi ka zo ka ce za ka ja mutane sallan juma'a, sai ka zo ka dinga karanto kanin labarai.
To yanzu me kake nufi? Mu da muka yi sallah bayansa, ina makoma sallar mu?
Duk wanda ya bi Dr. Jaki sallah, wallahi bai da juma'a.
Ni kaina yanzu juma'a ta bata yi ba kenan?
Wallahi baka da juma'a.
To yanzu ya zan yi kenan?
Ka nemi wani guri ka je ka yi juma'anka.
Jira, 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 Abul Fatahi, jira. Shi fa ko da ya ce kanin labarai, ba fa labaran duniya yake nufi ba. Ayoyi da hadisai yake nufi, su ne labaran.
Kanin labaran huɗuban mu na yau, kanin labarai. A wajen huɗuba akwai kanin labarai? Dama haka annabi yake yi kanin labarai.
Kai, gaskiya annabi baya yin kanin labarai. Amma dai bari mu tuntuɓi Sheikh Baffa Hotoro mu ji menene ra'ayinsa akan wannan. Sheikh Baffa Hotoro, me zaka ce akan wannan kanin labarai da dakta yake yi da sunan huɗuba?
Wannan jahilci ne tsantsa. Na faɗa wancan karan, wasu mutane suka ce na tsananta. Na ce na rantse da girman Allah, na yi na rantsuwa, na maimaita, na nanata. Na ce wallahi duk faɗin Najeriya ban san wani wanda yake jingina kansa zuwa ga cewa yana kira zuwa ga sunna kuma tataccen jahili, cikakken baki dahumi irin wannan bawan Allah ba, Idris Abdulaziz.
To mun ji ka faɗa a baya, muna fatan dai yanzu ba za ka sake maimaitawa ba.
Na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah, duk faɗin Najeriya ban san wani baƙin jahili da sunan malinta irin Idris Abdulaziz ba. Haka kawai cikakken baki dahumi, jahili, dabba irin wannan mutum.
Jira, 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 kai ma jira Baffa. Akan huɗubar Juma'a fa muke magana, kai kuma kawai ka zo ka kama zaginsa.
Huɗubar Juma'a fa addini ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Yanzu Malam Idris Abdulaziz, kana da damar kai tasarrufi cikin addinin Allah, baka da hujja, baka da dalili? Zaka iya gaya mana wanda ya baka izini ko dalilin da ka dogara da shi ka ɗauki huɗubar Juma'a ka yi magana kan personal issue? Haka kawai duk limamin da yake da rigima tsakaninsa da wani, kawai zai ɗauko rigimar ya yi huɗuba a kanta? Anya Idris Abdulaziz, kana da cikakken hankali kuwa? Anya kana da tunani? Anya Idris Abdulaziz, bai kamata a nemi likitoci su duba tunaninka da hankalinka ba? Bai kamata a binciki hankalinka ba, Malam Idris Abdulaziz? Huɗubar Juma'a dan kana wani ya ce ma ka yi hassada, huɗubar Juma'a? A'a, Malam Idris Abdulaziz, idan zaka kare kanka, ka je gidan rediyo ka sai awa ɗaya. Kaga wannan ai da kuɗinka ne. Duk wanda ya taɓa ka, kai kana da bakin ciwo mutane mutunci? Kai tantirin ɗan iska ne, ka gagari kowa. Baka da mutunci, Malam Idris Abdulaziz. Shekarunka ba su yi maka amfani ba, sun zama na banza. Shekarunka ba su da amfani. Ba su yi baka da hankali, ba su tsinana maka komai ba shekarunka. Ba su gadar maka da tunani ko hankali ko sanin ya kamata ba.
Wato dai in na fahimce ka, kana so ka ce duk faɗin Najeriya babu jahili irin dakta. To bari a kunna maka ka ji huɗubarsa ta wancan satin, ka ji yadda ya yi ta. Kai malam, da Allah kunna masa huɗuban dakta ta satin da ya wuce, da Allah ya kalla ya gani. Ya ji larabcin da ko larabawa albarka, da Allah kunna masa.
Musulmin لابد من الدعوة إلى تطبيق الشريعة مهما كان الأمر. واجب الدعوة إلى تطبيق الشريعة هذا حق علينا وواجب علينا. لا يؤذر لأحد أن يتكاسل أو أن يتقهقر عن تطبيق الشريعة. هذا أمر لا بد منه، أمر واجب حتما حتم، لا يؤذر لأحد سواء
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lallai lallai jahannama na da abinci. Har makafi ma sun iya damfara.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams fee like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.